A ina? Na ce a makarantar yara. Da shiru ɗan da ke kai kaɗan, sai ce, "To bismillah mu je." Sai muka sauko daga saman bene, wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan, a lokacin nan ne cikin gida. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci. Shi ka sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas. Na tsaya a gabansa, ya ce mun, "Baba, ka tako daga inda kake zuwa nan ya kai saɓi nawa, wato mita nawa?" Na taka ta gefe, na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da carbin da ke hannunsa, ya ce, "Baba, in na riga ku kusa ne a nan, shi kuma Hadi kusa shi a inda kake tsaye." To daga nan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyan shehi ya faru. Kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara masa daraja. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gode wa shehi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa.
A nan muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'innan kabarbari?
To anan waɗannan kaburbura da suke nan, kaburbura ne guda huɗu wanda aka yi su. A sai ya ce ga yadda za a yi, bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin ya Hadi, wanda abin da ya faru ya faru ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad. Shi ma bayan wafatin ya Hadi shekara ɗaya ta biyu, shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi, sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi ya tambaye ni akwai wuri, na ce akwai wuri yamma da ya Hadi. Ya ce to mu sa shi a wuri. Kabarin da ke biye na uku da na huɗu, kanwar Dr. Hadi ya Hadi ne, Hajiya Aisha, wacce muke cewa Hajiya Yalwa. Ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da can, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina ita rasuwarta, muna magana a waya, an ce masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin. Ya ce a duba in ba za a tsare mun wuri na ba. To aka duba wannan wuri, ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba. Har ita da jaririyarta muka sa su, su ne yanzu kaburbura guda huɗu. Yau kuma Allah ya kaddara ga mai wurin ya zo, Allah ya kara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo da ziyartar mu, kun ji bayani daga shi Malam Baba, wanda aka fi sani da Baba Brother, wanda yana cikin wa'inda a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya musu wasici da cewa lallai ya kasance gabar da babban ɗansa, wato Dr. Hadi. Kuma a wannan rana, kamar yadda ake gani, ana cika wannan umarni na tonon kabarin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, makwancinsa na ƙarshe a wannan gida na duniya. Shirye-shirye da komai ya kammala, masu tono suna kai, ana kuma sharan abin da ya sauran daga ƙasa zuwa gobe in Allah ya kai mu. Allah ya ji kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan uwa, an dai gani, wannan shine kabarin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ake sa ran Allah ya kai mu gobe za a rufe shi. Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ba da haƙurin juriya. Allah Baba, mun gode.